Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yawa. Game da waɗannan karatuttuka namu waɗanda muka yi wanda suka shafi turabi. To dama mun gaya muku duk fa dukkanin wani sanadi yana tafiya daga tushe. Wato duka waɗannan ɗabi'un muna gaya muku babu wanda ya kai nauyin ƙasa, kuma kowanne abu ya ɗamfaru a jikinta ne, saboda ruwa da shauran wasu abubuwa da Allah ya ɓoye da dukiya ta cikin ƙasa da wasu abubuwa da Allah ya lamunce duka suna cikin ƙasa. Haka duk lokacin da abu ake so ya nauyi, kamar mutumin da bashi yi masa yawa kuma ya kasa biya, sannan kuma akwai kuɗi daga ya karɓo kamar yadda muka yi a karatunmu da ya gabata sai su lalace. To ana ɗaukan waɗannan harurrufa na menene na turabi. Shi ko amfaninsu shine za ka haɗa su ga adadinsu nan gaba ɗaya, za ka ɗauka bawayen satabu, ba sha ake ba ɗan uwana, ba sha ake ba. Kar ka je ka haka ce ni na ce kai kaza kai kaza. Za ka samu sai kai amfani da shi, musamman idan aka ce sunanka an tara ya bada ma'i. To akwai irin abin da idan ka zo ka yi, to gaskiyar magana ka riga fa ka tafi. Bashi shika, matsalar abinci, abin da ake cewa ƙutiyoma. Idan ka ci na yau kana tunanin na gobe. In ka sa kaya yau wani fa malam, billahi la ilaha illa huwa, wani sai shekara 2 da yadi ɗaya. To kaga wannan saboda Allah nan da aka ce ga 100,000 a hannun shi, wataƙila farin ciki sai ya hana shi bacci. Don akwai wanda ya taɓa ce mun lokacin da bai taɓa samun kuɗi ba da aka bayi sadakar 50,000 a dunƙule. Kwana 2 a cikin gida bai fito ba, yana ganin kamar 'yan fashi da makami za su iya kama shi ne. To yanzu in a cikin gari kake dan ka samu ko miliyan 50 ka samu, ina ruwan wani da kai? Saboda haka mutane a ta bibiyan abubuwa a hankali. Shi kuma tarawa abu da yawa a ta wani malami wai in ya ga ka ebi ilimi da yawa sai ya ce da haka muka tara. In kuma ka ɗauki kaɗan sai ya ce da haka muka riƙe. To kaga kowa iyakacin gwargwadon basirarsa. Sai da haka wannan ɗaba'i na turabi ana abubuwa da su da yawa, da yawa, da yawa. Ina mutanen da suke so muryarsu ta dinga daɗi? Ina mutanen da suke so su zama waɗanda ba sa manta abu? Ina mutanen da ya zama in an fara mas ba ka gane ƙirga? Ina mutanen da ya zama duk sanda za a yi jarabawa suna cikin tashin hankali? Bawan Allah ka zo sadaka fa da akwai su kala kala. Mu gaya maka ka je kai kar ma ka je ka kai jarabawan ka dawo. In har baka ci ba tsakaninka da Allah ka kira mu ka gaya mana. Saboda wannan abu ne gwadajje ingantacce, ba irin wanda za mu zo mu baka takatubu ka je kai ta wahala ba. To saboda haka wannan turabi alfarmar da Allah ya mishi da yawa. Kaga ɗaba'in farko musamman kamar irin su Basira, irin su Basudu, irin su Basiru, irin su Ibrahim, duk dai ya saƙarƙafota, irin su Abdulwasiu, irin su Hadiya, irin su ga su nan dai da yawa wanda wawun wawun ya ɗauka sunaye. To saboda haka shi ma akwai sunayen da ɗauka. Yawun ɗin nan ta ɗauki sunaye, akwai su Yahaya, wannan kuma akwai su Nura, akwai su Nasiyu, gashi nan dai abubuwa da yawa. To saboda haka wanda ya zama sunan shi ya fara da me? Da turabi. To ka bibiye mu a fitan maka da sadakan da ya dace akan ilimi, akan tsari, akan fahimta, wanda duk yake ganin kuma ba haka ba ya jarraba ya gani. Domin shi kowanne ilimi, kowanne karatu, kowanne magani idan ka yi shi, ka yi amfani da shi, za ka fa gane yaya yake. Wannan muna fito da su ne saboda ran da duk muka mutu shi kenan tamu ta ƙare. Abin da muka bayar dan Allah kuwa sai Allah ya ce wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu indallah. To saboda haka tunda Allah ne ya ce abin da ka gabatar da kanka, duk abin da ka tara a duniya, billahi allazi la ilaha illa huwa, ba abin da zaka amfana da shi irin ka taimaki bayan Allah. Ai akwai wani mawaƙi, ina ga in ba dan da na manta ba, kamar na taɓa jin wata waƙa yake cewa wai mutuƙar Allah ya buɗa ma ka taimaki al'umma su ji daɗi. Inda ranka su ce ka yi menene, in ma ba ranka su ce ka gode ne ko me, ko sun gode ne, gashi nan dai karin maganar na manta. To saboda haka babu abin da ya fi cancanta a rayuwa irin ka dage ka san Allah ka sanar da mutane. Kuma babu abin da ya fi alkhairi irin ka zama mai kuɗi wanda baka da rowa. Babu kuma abin da ya fi komai daɗi irin ya zama kai mutum ne mai fahimta. Kowanne mutum in ya zo gurinka da buƙatarsa, za ka tsaya ka fahimce shi. Wato mu daina gaggawa. Wani magana ɗaya za ka faɗa mai sai ta zama sanadiyar samun rahamarsa. Haka kuma wani magana ɗaya za ka gaya mai in ya bi ta sai ta zama sanadiyar hallakar shi da shigar shi wuta. Saboda haka bayan Allah mu dinga kiyaye lafazin bakinmu, kuma duk abin da bai shafe mu ba, Allah ya ce baya son zargi, baya son annamimanci, baya son giba, dukkanin abin da za ka yi. To mutum ya je kwana a hotel yana zina.
Kai kana kallon shi kana ta tsine mishi, kana tunanin shi mai laifi ne. To kai kuma da kaje kana yi da shi fa, masu hadisi suka ce wal gibatu ashaddu min zina. To shi kuma Alqur'ani sai ya ce a'a, ayuhibbu ahadukum an yakula lahama akihi mayitan a fakarihtum wa taqulla. To tunda Allah da kansa ya faɗa hakan nan, to kalmar nan tana da girma. Da haka yan uwana, wannan karatu gashi nan, duk wanda ya san yana da ɗaba'i turabi ko kuma wanda ba'un ɗin nan ko ba'un ɗin nan ko ya'un ɗin nan ko yanka, to ka kira a fitan ma da sadaka, ka ji sadaka cikin sauƙi. Wallahi malam, da ka tayi zaka fita kasuwa ka ɗanyi, kakkaraina kakkaraina, zaka ga buɗin da Allah zai maka. Sai da haka za mu dakata a nan, saboda abin da ya shafi yau da gobe yana da wuya, ba duka za mu buɗe sirrin ba, saboda ka san mutane suna nan suna hankoran su ce to yau bari mu kura malam, da ya ce kaza, yau kuma ga kaza. To shi ilimi in dai an yi shi na kirki, to Allah baya kure mai yin sa insha Allahu. Man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu wa fawqa kulli zi ilmin alim wa taqullaha wa yu'allimukum Allah. To Allah ya taimake mu, Allah ya rufa mana asiri, sai kun ji mu a karatu na gaba.